Bayan Allah, akwai wanda yana iya kwana 2 fa ba da abincin da zai ci. Akwai wanda yana iya kwana da kwanaki bai sanya zai ba, yara sun zama dropped from school, an sun dawo gida babu abin yi. Mu saboda muna ma'aikatan gwamnati aka saukar da mu.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ta sake ƙalubalantar jam'iyyar APC akan yadda take riƙe da ragamar Najeriya, matakin jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya. Wannan ko na zuwa biyo bayan yadda ƙungiyar Jammar Gagi Community Development Network ta gudanar da babban taron da ya samu halartar shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Comrade Muhammad Bello Aliyu Gwaranyo, Honorable Abubakar Abdullahi AA Gumbi, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto, da kuma tsohon kwamishinan harkokin cikin gida Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa, da shugabar matan jam'iyyar PDP ta jihar Sokoto, Hajiya Zainab Nasir, da sauransu. Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa tsohon kwamishina ne a lokacin gwamnatin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal da ya soma da jawabinsa da cewar:
Kamar yadda kuka sani, da tsari na shugabanci da addininmu da al'adarmu, shugabanci abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, domin leadership shi ne ke tafiya da addininka, tsari na kasuwancinka, tsari na lafiyarka, tsari na komi na rayuwarka, leadership yake tafiya tare da shi. To duk lokacin da aka ce babu leadership na ƙwarai, to ita ko rayuwar da ƙasar da komai zai taɓarɓare. Wannan shi a halin da jihar Sokoto take ciki a halin yanzu. Ba komi ba ne, mu mun ɗauki cewa jarabawa ce Allah ya kawo a jihar Sokoto ta leadership a jihar Sokoto, domin a nuna ma waɗanda ka ganin cewa waɗannan mutanen wasu mutane ne na daban. Mu mun sha faɗa a gidajen rediyo tun ba a yi zaɓe ba, na faɗa cewa idan ƙaddara Allah ta gitta mutanen nan suka yi nasara, to za a ga abubuwa da dama mara kyau a jihar Sokoto. Ba bugun ƙasa na kai ba, amma dai ina duba abubuwa da auna mutane yadda suke tafiya. Ba shakka wannan ƙungiya da aka kafa abu ne mai muhimmanci, kuma ƙungiya ce wadda take ta zo daidai lokaci. Kamar yadda muka sani, yanzu za a shiga 2025, da an shiga tsakiyarta za ka ga an fara abubuwa na siyasa, kuma an ce ba a fafa gora ranar tafiya. Dole za a zo a wayar da kan al'umma, kuma mu matasa mu muka fi kowa matsala. Akwai 'yan ran Asabar, akwai 'yan shekaru 4, kuma ranar Asabar ɗin da za a jefa ƙuri'a ita ce babban matsala gare mu. Za ka zo kana taimakon mutum shekara 3 da rabi ko kuma kusan shekara 4, in aka zo ran Asabar ya sa magani ga jikinka. Kuma duk bala'in da za a shiga, duk bala'in da ƙasar da take ciki, da inda ake ciki, da abin da kowa ka ji, rana guda ta haifar mana shi, ita ce ranar Asabar. To dole mu matasa sai mun jajirce, mun haɗe kwaɗai, mun dogara ga kanmu, mun samu sana'o'i na yi domin mu taimaki waɗanda aka ƙasa gare mu. Amma muddin kana da kwaɗai, za a ɓata maka tarbiyya, za a ɓata maka rayuwa, kuma za a kashe maka zuciya. So muddin mu matasa kuma mu ne rayuwar al'umma. Ko lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, idan za a je yaƙi, kuna gani matasa su ne gaba, dattijai su advisors ne kawai. Kuma kamar yadda mai girma ciyaman ya faɗa da woman leader, idan ka je ranar zaɓe ka ga mutum 1000 a layi, mutum 99 insha Allahu rabbi duka matasa ne da mata. Kuma dattijai in suka zo suka ga ba su iya kaucewa suke yi. To in dai har muke zaɓen shugabanni kuma muke ba su goyon baya, to yana da kyau mu ko mu tsaya mu auna mu gani, ko da dattijo ne ya tsaya takara, in za mu zaɓe shi, menene alfanun shi a cikin al'umma, wace irin gudunmawa yake ba matasa, makaranta nawa ya gyara, ɗalibai nawa ya taimaka da kuɗin makaranta, ya yi sponsor ɗinsu suka yi karatu, Mutum nawa suka ƙare makaranta samu musu aiki a mataki na jiha ko na ƙaramar hukuma ko na tarayya? Ba wai kawai mutum ya zo a'a ya samu mukami ga gwamnati ba, ya saci kuɗi kila a mataki na gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko ƙaramar hukuma, ya zo ya yi amfani da abin kuɗin ku da ya sato kuma da su zai sayan ku, kuma ku sake zaɓen shi kuma ya je ya ƙara wahalar da ku. Kuma ni I believe cewa mu matasa idan aka ba mu dama muna iyawa. Kuma yanzu yanayin da yake tafiya a jihar Sokoto da ƙasa gabaki ɗaya, an tabbatar da cewa matasa su ne rayuwar al'umma, kuma suke da zeal da belief na cewa su taimaka ma 'yan uwansu matasa. Yanzu kowa zai zama, duk matashin da a jihar Sokoto zai yi alfahari, ko ba PDP kake ba, za ka yi alfahari da Goronyo, za ka yi alfahari da Ɗanwancci. Domin sun nuna wakilcin al'umma suke yi, sun nuna abin da sun ka samu abu ne na al'umma, kuma haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala aza musu ga al'umma shi suke ƙoƙari su sauke. AA Gwandu da muke tare da shi, constituency guda muke tare da shi. Tun muna adawa ta PDP a 2011, lokacin da Allah ya ma Honorable Speaker rasuwa, yana ɗan majalisar tarayya Kware Wamakko. Muka neme shi muka ce ya zo ya tsaya takarar House of Rep Kware da Wamakko. Ya ba mu uzurin shi wanda zai hana mishi tsaya takara wannan lokaci. I believe mun san cewa mutum ne mai karimci, idan ya zo kyauta ko taimako bai la'akari da jam'iyyar da kake yi ko wani yanki ka fito. So irin waɗannan shugabanni su muke da buƙata. Wanda ya asasa wannan ƙungiya mutum ne wanda yake muna tare da shi. Na san aƙidar shi ta siyasa, na san aƙidar shi. Yanzu idan ka ga Faruku ya samu naira miliyan 1 zuwa a yi la'asar ya ce ma bai da ko ɗari, kakka yi mamaki. Domin Faruku da ya ɗebo bayarwa yake, da ya ɗebo bayarwa yake, abin da yake ƙuduri a rayuwa ce a ce al'umma sun yi alfahari da shi. Wannan ni na sani mutum na wanda yana iya cin bashi ya yi kyauta. Yana iya jefa kai ne cikin matsala ya hidda wani daga cikin matsala. To irin waɗannan al'umma idan suka zo da jagoranci, mutane ne waɗanda ake biya domin manufarsu su taimaki al'umma. To saboda haka ni kira na ga dukkaninmu gabaki ɗaya, mu san cewa jihar Sokoto muke, babu wata jiha wadda ta wuce mana ita. Mu zo mu haɗa kanmu gabaki ɗaya, mu taimaka ma al'umma waɗanda kansu bai waye ba ta kafafen watsa labarai, ta irin taruka irin waɗannan, shiga lungu da saƙo, a wayar da kan al'umma, a nuna musu mafita a 2027. Duk abin da muke yi yanzu, burin mu 2027 a ce mun samu shugabanni na gari. Jam'iyyar PDP ta dawo, ko ita ko wata jam'iyyar da duk Allah ƙaddara dai za ta jagorance mu a 2027, amma dai burin mu ga cewa an samu al'umma na gari waɗanda manufarsu taimakon al'umma, taimakon addini, domin a taimaka a yi gina wasu. Kuma idan ba a gina matasa fa, da mu kanmu duk ba mu zama wanda muke ba ne. Domin su daga matasa suka taso, har yanzu ga su inda suka kai, ya yi aikin gwamnati har ya yi ritaya. Saboda haka kusan magana kai terminal yake. So idan waɗanda ya gina su ko su ne za su tasowa su taimaka mishi, su taimaka ma nashi iyali da suke tasowa. To ita rayuwa haka take tafiya. Saboda haka ina ba da goyon bayana ƙwarai da gaske ga wannan ƙungiya. Duk lokacin da aka neme mu shawara ko wani abu, shirye muke mu bayar ko gudunmawa ko ta aljihu ko ta shawara ko wace iri insha Allah. Ba tafiya ce ta wani abu ba, a'a, tafiya ce ta a gina al'umma. Duk aikin da ka yi an ka kawo da wata ɓanna, kana da lada a ciki. Idan aka zaɓi wani shugaba ya taimako na addini ko wani abu ya taimaki wani, kai ma kana da kamisho a ciki. Idan aka zaɓi shugabanni waɗanda ba na gari ba, duk fasadin da suka yi kuma ka tabbatar da cewa kana da kamisho a ciki. To saboda haka kamar da Buhari ke cewa jiki magayi, yanzu kowa ya jiya idan shugabancin jam'iyyar APC a Yobe ne, kowa ya gani, ko ɗan jam'iyyar kake ko ba ɗan jam'iyyar ba, kowa yana ji tun daga gidan shi da makarantarka da yadda kake sayan magani da yadda kake sayan abinci da yadda kake ɗinki da sauran su, kowa yana ji. Saboda haka mutane da yawa sun aje motoci ma shuka aka hawa, wasu ƙasa suke tafiya, an mai da mutane mabarata. Saboda haka mu yi karatun ta natsu, mu san cewa menene ya zama alheri gare mu. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Honorable Abubakar Abdullahi AA Gombe, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto kuma jigo a jam'iyyar PDP, shi ma ya yi jawabinsa da cewar.
Kamar gwamna yana da abin da ya ba mutane shi ne ta gefen ilimi ko kuma lafiya ko hanya ko aikin gona ko kasuwanci. Abin da muka Bayawa a ce jihar Sokoto a ce raga an ka ba priority, a wa mutane raga kashi biliyan 40, a ce a wa mutane kuma wai kabari biliyan 1 bulala ma. Abin da ake buƙata yanzu, mu mun samu sa'a an ga PDP ma an ƙare mana kamfen gaba ɗaya, domin yadda da muke cikin ibtila'i na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na tabbata cewa an ƙare mana kamfen. Abin da kai muke buƙata yanzu, 'yan takara, wane ne wanda aka zuwa a majalisa ko da tarayya ko na jiha ko sanata, wanda insha Allah an same shi mutane APC kansu sun ji a jikinsu dama a cikin jihar Sokoto a cikin APC kalilan ne. Na su ma wane ne da aka zuwa ga PDP wanda idan an zaɓe shi mutanen APC ma za su zaɓe shi, mutanen PDP guda mutanen intact a wuri guda, shi ake nema yanzu. Amma na tabbata irin wannan yanayi da ake ciki, ku ne da ku zaɓe, ku ne kuma an kai walaƙanci zuwa matasa. Mutum ya ƙare makarantar diploma, da mutum ya yi diploma yana da aiki, yanzu mu ƙare digiri ba aiki, ba masama aiki. Ka ƙare ko ke ƙare, kana son ka ƙare ko ka ƙare service, ka zo ka yi aiki babu, babu aure, babu aiki, ba sana'a. To muna faɗa muku cewa PDP irin wannan tsari da aka mu, insha Allah PDP za ta taho da matakin mutane na ƙwarai yadda shi shugaban mu leader ɗin mu Aminu Waziri Tambuwal ya ce za a bar talaka ko kuma jama'a su zaɓi mutane na gari wanda zai wakilce su, su mulke su. Don haka samun haka kuma ku ne a gaba, ku ne da yawa. Ina maganin cewa insha Allah za ka ku hukunci, za ka ku adalci, ku zaɓi mutanen kirki wanda za su gudanar da jagorancin jihar Sokoto, ku zaɓi mutanen kirki. Kuma insha Allah na faɗa muku cewa ku ne an kai bari a baya in kun zaɓe. Yanzu ga kuran da na tabbata cewa waɗanda duk graduates, majority 70% graduates, babu aikin yi. Mutum baban shi ma ya ritaya, ya sponsor ɗin shi ya je makaranta, shi ya son tallafi shi ya gaza, shi kuma ya taso amma babu aiki da zai taimaka mishi. Fansho ɗin shi kwabo nawa ne, ba biyan fansho, ba biyan gratuity. Don haka yake wajibi ne gare ku ku tsaya ku zaɓi mutanen kirki su share muku hawayenku, su kawo ci gaba a jihar Sokoto. Na imani insha Allah jama'ar jagoran da gare mu Aminu Waziri Tambuwal chairman na party, sauran muƙarrabansu za su zo da mutane kirki bisa kuma zaɓin ku, waɗanda na tabbata cewa in an ka shi su to kowa zai na'am, har APC ma za ta na'am da dawo da wannan rikiyar na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A dawo da tafiyan mutane biyu ko uku, dama mutum uku ne kawai ko mutum biyu ke wulaƙanta mu jihar Sokoto. To za a dawo da wannan rikiya a zaɓi mutanen kirki. Kuma da ƙarshe ina muku tabbatar cewa insha Allah za a matasa adalci, za a taho da tsari na taimaka ma al'umma kuma especially matasa, a samu su aiki, a ba da ingantaccen karatu mai kyau. Abin kunya ne a ce a education an wulaƙanta education, a ce yanzu duk wanda zai samu qualitative education sai ya je private school. Yanzu mutanen mu na 75% ƙauye suke. Da idan ka yi firamare kana iya karantawa, kana iya rubuta, kana iya turanci, in ka je sakandare haka. Amma yanzu sai mutum ya ƙare firamare a ƙauye ba ya rubuta takardar Hausa, kuma ya je sakandare ma babu rubuta takardar Hausa ingantatta, ba ma magana turanci ba. Haka ne muka je SCE managing ake, university managing ake, babu kayan aiki, ba wurin karatu. A state university na san na tabbata akwai waɗanda nan a ƙasa suka yi jarabawa, a ƙasa suka ansa lectures. Don haka ya kamata ku hukunci ku zaɓi mutanen kirki, ku zaɓi PDP. Na imanin insha Allah PDP za ta taimaka muku a samu aikin yi ingantacce kuma a samu ilimi ingantacce. Kuma wannan shugaban waɗannan Jarma Gagi Community Development Network da suka fito da wannan tsari na wayar da kai kuma da ci gaban matasa. Da fatan Allah ya taimake mu. Na gode. Assalamu alaikum.
Da take jawabi, shugabar matan jam'iyyar PDP ta jihar Sokoto, Hajiya Zainab Nasir, ta yi kira ga ilahirin matasan jam'iyyar PDP da mata da su natsu su kuma kintsa ganin cewar za a tunkare babban yaƙi wanda suke shirin karɓar mulki a jam'iyyar APC a shekara ta 2027.
Ina so ku sani cewa a da mun ɗauki siyasa a matsayin aba ce wadda aka bari 'yan cikin gari kawai ke yin ta, ko marasa ilimi, ko kuma dai waɗanda ba su ko san ciwon kansu ba. To, siyasa idan kun duba za ku fahimci cewa Aba ce wadda ta riga ta zama mana a ciki muke ci, muke sha, muke karatu, lafiyarmu, yaranmu, komai namu na a cikin siyasa. So maganar a ce ba za mu yi participating a cikin siyasa ba, to wannan ya zama shirme. An yi ƙalubalantar mu cewa mu 'yan boko ne, ba za a ba mu shugabanci ba saboda ba mu san siyasa ba. To menene siyasa? Idan har za ka je at ward level ka yi tsaye a bakin rumfa, ka nemi mutane, ka zo a yi dambe, a yi kasa riƙa sai an kai ƙarshe, to menene siyasa? Shi ne siyasa. Don haka maganar a ce wai 'yan boko ba za mu yi siyasa ba, ba gaskiya ba ne. Ai siyasa ta mu ce, because so muke yi tafiyar ta canza, mu canza narrative na siyasa ya tashi daga cewa ba 'yan boko ne ke da siyasa ba, wai a'a, 'yan siyasa ainihin 'yan siyasa ne waɗanda suke da 'yan kasuwa ko kuma waɗanda kawai siyasar su ta gida ce ko kuma al'ada. A'a, siyasa ta kowa da kowa ce, kowa da kowa, musamman matasa da mata. Kowa ya sani idan akwai kaso 100, mata da matasa mun ɗauki kashi 75 cikin tafiyar siyasa. Sannan mu ne muke taka rawa a cikin harkar siyasa. Ko a ranar zaɓe idan kun fito za ku gani cewa layin da mata ke bi da matasa, in fact rigimar ma gaba ɗaya ta siyasa ta mata ce da matasa. Don haka ina ƙara ƙarfafa muku gwiwa cewa wannan initiative da kuka ɗauko abu ne wanda yake da mahimmanci, wanda zai amfanar da mu gaba insha Allah. Ku tabbatar da cewa yadda kuka yi tsari na kowace local government kuna da mukarrabai, members kenan, to ku buɗa, ku faɗaɗa, ya kasance a kowane ward kuna da mukarrabai. Bayan ward, a kowace rumfa kun assasa mutanenku waɗanda za su zama members ne waɗanda za su yi mana aiki. Ni na ji daɗin wannan tafiya because ni ina sha'awa da tafiyar matasa sosai, kuma ina da abubuwa da yawa da zan ce, amma saboda kasancewar lokaci da kuma su ma idan suka ƙare za mu sake haɗuwa ƙarfe 1 wurin wani meeting ɗin, to zan ɗan taƙaita. Amma shugabanninku idan sun samu lokaci za mu zauna da su. Akwai abubuwa da dama waɗanda idan ba mu faɗe su ba, ba mu san su ba, ko kuma kuma idan ba ku faɗi ba, mu ma ba mu sani ba, because akwai abubuwan da muka sani ba ku sani ba, da waɗanda kuka sani ba mu sani ba. Don haka a yi rubbing minds, a haɗu, a ƙarfafa ma juna gwiwa. Insha Allahu ina ba ku tabbacin cewa tafiyar mu a halin yanzu, insha Allahu za mu inganta tafiyar matasa da mata baki ɗaya. Success to the women. Ban ji kun faɗa ba. Success to the women. Success to the youth. Success to PDP party. All at all level. Insha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar mana da nasara. Ba sai mun faɗa ba, ku kanku kowa ma ya gani, manya da yara, tsaffi, kun dai ga yadda tafiyar adawa take, don su yanzu su ne ma 'yan adawa, ba mu ne 'yan adawa ba. Kowa ya duba, ba mai cewa ma ba mu da gwamnati wallahi. So su ne 'yan adawa, kuma kuna ganin ta'asar da suke yi da taɓargazar da suke a cikin garin. Mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da gwiwa, don Allah mu ƙwato jihar mu daga hannun azzalumai. Ba abin da ake yi bayan shirme. Yunwa ta ishi bayan Allah. Akwai wanda yana iya kwana 2 fa ba da abincin da zai ci. Akwai wanda yana iya kwana da kwanaki bai sanya zai ba. Yara sun zama dropped from school, an sun dawo gida babu abin yi. Mu saboda muna ma'aikatan gwamnati aka saukar da mu, sai muka ɗaura aniyar yaƙi da su, muka ce bari mu karɓi shugabancin mu yi yaƙi da su in muka samu.
A jawabinsa, wanda ya assasa ƙungiyar, Honorable Faruk Umar Yabo, Jarman Gagi, ya bayyana dalilin assasa ƙungiyar da kuma fafutukar da suke yi ganin cewa jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati a shekara ta 2027. Shi ma kansa shugaban ƙungiyar, Ambasada Yakubu Abubakar, ya bayyana yadda suke ƙoƙarin ganin cewar jam'iyyar ta samu nasara. A don haka ya ƙara bayyana irin goyon baya da kuma gudunmuwar da suke ƙoƙarin ganin cewar sun ba jam'iyyar PDP domin ta samu nasara a shekara ta 2027. Shi ma dai shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Comrade Bello Gwaranyo, wanda ya yi jawabinsa da cewar.
Na son kawo canjin zalunci da ha'inci da cin amana Da ɓannan arziki da dukiyar jihar Sokoto da ake yi wannan lokaci. Muna alfahari ƙwarai da gaske da tsarin wannan ƙungiya wanda Jarman ke shugabanci, kuma ba mu yi mamaki ba ganin an yi wannan tsari don abubuwan da shi Faruk da su Comrade da sauransu ke yi na jihar Sokoto, kowa ya san su, bayyane suke. Wannan shi an karo na farko da aka gayyace mu irin wannan taro mai irin wannan tsari. Kuma mun gamsu, mun gamsu, kuma mun gamsu. Aikin da aka ba mu ba ƙaramin aiki ba ne. Aiki ne mai wahala kuma mai son a jajirce. To alhamdulillah, mun ga jajircewa ga hili tana taya su wata. Yana da capacity ya shigo tsari na siyasa da tsari na zaɓe na za a yi ne ko wani iri. Saboda haka shawara ta shi ne a ƙara buɗawa, a ƙara buɗawa, a jawo mutane. Saboda wannan tafiya ta mata ce da matasa. Kamar da sani, Allah ya albarkace mu da woman leader wadda san abin da ta kai, wadda kuma ka yin aikin da ya kamata ta yi. Da tsarin PDP ana ba kowa wanda an ka zaɓa dama shi aiki yau da ya kamata shi shi. Matakin farko, ta ɗauki matakin haɗa kan matan jihar Sokoto, kuma an samu nasara gagaruma. Kuma za mu ci gaba da goyon baya da ƙarfin gwiwa mu ga duk abin da ya kamata mata sun yi wannan jiha cikin wannan fati namu na PDP sun taka wannan rawa bisa goyon bayan za a wasu. Matasa da mata, wannan ta ta kuce jiya mun yi bayani ya hau. Babu wanda zai muku barazana, babu wanda zai iya gaya muku cewa ba ku iya yi. Kuna iya yi, kuma ga shi nan kuna yi ana gani. Wannan siyasa da ake yi, abin da muke tunani, dattijai da shugabanni da yawa, abin da ya kamata su ba su a goyon baya da tallafi da kuma shawarwari masu inganci don a samu nasara ga wannan tafiya. Da yawan wasu da manya cikin wannan tsari na siyasa na Najeriya, wasu sun yi gwamnoni sun gama, amma dai abin da buƙatar su, ɗiyansu su koma gadonsu. Wannan lokaci mu mun musu bauta, abin da suka so yanzu ko kuwa ɗiyansu bauta. Wannan tsari ba za mu yarda da shi ba. Ba za mu yarda da shi ba ta kowace hanya an kai da shi. Wasu na son wasu yi ƙungiya da wasu tsofi, saboda mutum ya fito shi aiki don a tallafa matasa. Mu da abin a matashi, duk wanda ya fito wanda ya cancanta, ko bai da ƙarfin kuɗi ko wani connection, a kama mai ya kasance don ya zama abin zai zama. Tsarin wannan tafiya ta mai girma da su Sanata Aminu Waziri Tambuwal, kowa santa. Wazirin Tambuwal in zai lalabo mutum a ƙara mai ƙarfin gwiwa a taimaka mai, lalaba ɗaya kai ba sai ya san ko wani na ba, ko ɗan wana ba, ko jikan wana ba. Abin da ya kasu ga wanda ka iya yi don a kama mai shi kasance. Yau kun ga an yi lalabe kuma an lalabo mutane da yawa, kuma ga alheri na gudana ga wannan tsari. A da ƙarshe ina son ba ku tabbaci cewa wannan tafiya muna tare da ita 100% don a yi nasara ga wannan tafiya da yardar Allah. Muna roƙon Allah shi ƙara taimakon mu, shi ƙara ba mu nasara ga duk abubuwan da muka sa gaba. A kamar da kuka sani, matasa idan kuka dage, duk waɗannan abubuwan da aka ganin kamar ba su yawa, da yardar Allah za su yi. In lokaci ya yi, duk wanda aka wani ambition shi fito shi aspiring da ambition ɗi ne. Allah na kai wani Zaɓi wasu da yadda Allah za a samu nasara. Nan Sokoto taimakon Allah ya mana wanda ka PDP shi da walwala. Shi ka ganin duk da abinci na tsada yana cin abincin da ya kasance ne don in ka dubi jiki ne, alhamdulillah, kana gani ne jiki na sheki, yana isa gizna, yana isa manyan shaddodi, kuma yana iya shiga cikin jama'a ko waɗanne iri na, kuma a san cewa ya shigo cikin jama'a. Muna Allah godiya da wannan ni'ima da ya ba mu ta hankulin wannan jarabawa, kuma muna roƙon Allah shi taimake mu mun ci wannan jarabawa da wannan tsari. Kuma muna roƙon Allah ya sa wannan abin shi amfane mu jihar Sokoto gaba ɗaya da kuma Najeriya gaba ɗaya ga shirye-shiryen zaɓen PDP. Muna godiya ƙwarai da gaske, ina roƙon Allah wanda kowa ya zo da lafiya, Allah shi mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
A nan za mu dakata a cikin shirin Taskar Siyasa na wannan ranar da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.